Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya tura muhimmin saƙo ga Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ya bayyana ra'ayinsa a kan batun cire tallafin man fetur. Ya faɗi matsayarsa. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon domin jin matsayar Sarkin Musulmin a kan batun cire tallafin man fetur ɗin.
Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran.
Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ya bayyana matsayarsa a kan batun cire tallafin man fetur. Shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu gagarumar nasara a kan shirin da yake yi, inda ya samu goyon bayan Mai alfarma Sarkin Musulmi na uku Alhaji Sa'ad Abubakar a kan matakan da ya ɗauka zuwa yanzu. Sultan Abubakar na Sokoto ya bayyana cewa yanzu ne ya kamata a ɗauki irin waɗannan matakan, duk ƙunci da wahalar da za a shiga domin saita ƙasar. Ya ce nan gaba kaɗan 'yan Najeriya za su ga alfanun wannan matakin da Tinubu ya ɗauka, kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito. Basaraken ya ƙara da cewa ɗimbin alherin da 'yan Najeriya za su gani shekaru masu zuwa sakamakon waɗannan matakan da Tinubu ya ɗauka sun fi muhimmanci fiye da wahalhalun da ake sha a yanzu. Sarkin Musulmin ya yi wannan furucin ne yayin da Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kai masa ziyarar barka da Sallah a fadarsa da ke Sokoto.
Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.